Dama babu shakka a kayi. Akwai bayani dangane da tabbatuwar azabar wutar jahannama. To waɗanda suka kore bayani akwai wuta ko babu su ne ‘yan dahariyuna, waɗanda suka ce na mutu wa nahaya wa ma yuhlikuna illa daha. Za mu rayu mu mutu, babu abin da zai kashe mu sai dai zamani. In mun mutu, mutuwa ta same mu, to ba komai ya kashe mu ba face zamani ne. Sa'annan bayan haka, a cikin wannan hadisin har yanzu hadisi ya yi bayani dangane da tabbatuwar azabar kabari. Akwai tabbatuwar azabar kabari, wadda wannan malamai, Allah jikansu da rahama, sun tattauna dangane da azaban kabari. Ammatu ulama Ahlus sunna wal jama'a sun tafi akan cewa akwai azaba na kabari, saboda dalilai da suka tabbata na ayoyin Alkur'ani mai girma da kuma hadisai na ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ayoyin Alkur'ani sun nuna cewa nu'adhibuhum marrataini, za mu musu azaba har sau biyu. To wanne azaban ne na farko, wanne ne na biyu? Malamai suka ce a azaba ta farko ita ce azabul qabr, azaban kabari. Azaba ta biyu ita ce azaba ta wato ta lahira, shine nu'adhibuhum marratayn, za mu musu azaba har sau biyu. Kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayani dangane da Fir'auna la'natullahi alaihi, wa yawmal qiyamati adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab. Kaga sai da aka yi magana akan za a yi wa Fir'auna azaba a ina? A cikin a bayan ya mutu. Kaga kuma bayan ya mutu to shine kabarinsa, sanar kuma gobe kiyama za a yi masa azaba. Kenan wannan ya tabbatar da akwai azaba na kabari. Wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danqa fi qabrihi, inji Nasir Sa'di rahmatullahi alayhi. Wa nahshuruhu yawm al-qiyamati a'ma, qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira, qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa. Saboda haka azabun danka ita ce azabun fil qabr. Ina fatar mun gane ku. Saboda haka malamai suka ce akwai azaba a cikin kabari, wannan tabbas ne, babu kokonto a kai. Sanar kuma hadisai sun tabbata. Hadisi ya zo a cikin littafin Imamu Muslim da Imamu Bukhari rahmatullahi alaihim. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya wuce kabari. Marar nabi sallallahu alaihi wasallama bi kabarai fakala innahuma la yu'adhaban. Annabi ya wuce kaburbura guda biyu, ya ce lalle ana musu azaba. Wa ma yu'adhabani fil kabir, amma ba ana musu azaba ba ne a abin da idanun mutane ke ganin sa babban laifi. Wa innahuma lakabir, sai dai fa su din fa manyan zunubai
Ne a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma ahaduhuma fakana la yastatiru min al-bawl, laifin ɗaya baya tsaftace kansa daga bawali. Wa amma al-akharu fakana yamshi bin namima, ɗayar kuma laifinsa yana tafiya da annamimanci, yana haɗa faɗa tsakanin wane da wane. Wannan shine azaba da ya sabbaba azaba a cikin kabari. Laifuka da suka sabbaba azaba a cikin kabari: na farko, rashin tsabtatuwa daga bawali. Na biyu, rashin wato kawo zaman lafiya a cikin al'umma, yaɗa sharri a cikin al'umma, shine annamimanci. Wannan hadisi ne wanda yake muttafaqun alai. Hadisi ne da yake muttafaqun alai, yana cikin littafin Imamul Bukhari da Imam Muslim, kamar yadda bayani ya gabata a baya. A hadisin kuma yana tabbatar mana da cewa lallai akwai azaba a cikin kabari. A wani riwaya wadda ba wannan ba, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce, ista'izu min azabil qabr, ku nemi sarin Allah Tabaraka wa ta'ala daga azaban kabari. Ista'izu min azabil qabr, ku nemi sarin Allah daga azaban kabari. Saboda haka sai ya nuna cewa akwai azaba a cikin kabari idan mutum ya mutu.
To tunda majal ne na karatu kuma na hadisi, me ya kawo saɓani tsakanin malamai gwajar cewa akwai azaban kabari ko babu azaban kabari? Malaman Asha'ira da Maturidiya su ne suke ganin cewa akwai a'a, akwai senso, ba zai taɓa ɗaukawa ba, zai yi ta wannan na inda mai OTG ne zai iya ɗaukawa, amma wannan zai ɗauka. Na'am. Saboda haka shine sai suka tattauna, malaman nan guda na masabobin nan guda biyu na Asha'ira da Maturidiya suna ganin cewa lallai ba zai sababi da yasa aka samu wannan, suka ce umurul ghaibiyat, al'amura da suka shafi gaibi, kamar abin da ya shafi kabari, lahira, hisabi da azaba da sauransu, suka ce dole ne abin da za a kafa hujja da shi ya zame hadisi mutawatira. To su kuwa sauran malaman suna ganin ahadis da aka kafa hujja da su dangane da azaba na kabari ahadisul ahad ne, amma balagat haddu tawatur. Ina fatar mun gane. Saboda haka a nan ne inda mas'alar yake. Suka ce ahadisul ahad ne, la yuhtajju bi ahadisul ahad fi umuril ghaibiyat, li'anna ahadisul ahad yufidu zanna la yufidu al-ilm. Mun gane wannan magana ko? To saboda haka wannan shine sababi din. Allah ta'ala ya sa mu dace. Saboda haka ala ayyatu hal dai bayani akan azabar kabari bayani ne wanda yake abu ne wanda yake tabbatacce insha Allah ta'ala a cikin nusus. Sai kuma fitnatul mahya, fitintunun rayuwa. Akwai fitintunun rayuwa sosai. Mata suna daga cikin fitintunun rayuwa. Fa inna awwala fitnatin waqa'at fi bani Isra'ila ala nisa. Saboda haka mata fitina ne. Fitintunun rayuwa ‘ya'ya suna daga ciki. Innama amwalukum wa auladukum. Aha, saboda haka ‘ya'ya suna daga ciki, suna iya su raba ka da imani, suna iya su raba ka da kuma mutanen kirki. Na uku, dukiya, kuɗi yana daga cikin fitina. Kuɗi yana daga cikin fitina. Likulli ummatin fitinatun wa fitinatu hadhihi al-umma al-mal. Saboda haka waɗannan duka suna daga cikin anwa'u fitnatul mahaya, fitintunun rayuwa, wal mamat, da kuma fitintunun mutuwa. Fitinan mutuwa, babu gaba da mutum ya zo mutuwa ya mutu ba da la ilaha illallah ba. Dukkan lokaci da mutum ya zo zai mutu, sai ya mutu babu kalimatu shahada, babu fitina da yake gaba gare ta. Ko mutum ya zo zai mutu, ya mutu tare da wato ambaton wani Allah Tabaraka wa ta'ala a madadin Allah Tabaraka wa ta'ala, mata bi fitinatil mamat. Wannan shine fitina na mutuwa. Ina fatar mun gane. Wasu malamai sun fassara fitinatul mamat suka ce shine a jarabawa da Allah Tabaraka wa ta'ala zai jarabci mutum a cikin kabarinsa. Shine wato idan mutum ya shiga kabari akwai tambayoyi na Munkar da Nakir. Munkar da Nakir za su tambaye shi. Wannan tambaya da za su mishi ana ce da shi fitina. Yusabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabit fil hayati dunya wa fil akhirah. Saboda haka mummunai Allah zai tabbatar da harasansu, amma waɗanda ba mummunai ba fa, idan aka musu tambaya ɗin ba za su iya ansa tambaya ba. Tambayoyi kuma da ake yi a cikin kabari ɗin, za a tambayi mutum: man rabbuk, waye Ubangijinka? Mummuni zai ce: rabbi Allah, Ubangijina shine Allah. Za su ce da shi: ma za ta fi hadha ar-rajuli alladhi bu'isa fikum? Me za ka ce dangane da wannan mutum da aka aiko shi a cikinku? A wannan lokaci idan mutum na ƙwarai ne zai ce: kuna nufin annabi Shi Abdullahi ne wa rasuluhu, bawan Allah ne kuma manzon shi ne. Sai su ce wa ma ilmuka, to menene iliminka? Sai ya ce qara'atu kitaballahi wa amantu bihi wa saddaqt, na karanta littafin Allah, na yi imani da shi kuma na gaskata. Sai a ce masa nam naumatal arus, ka yi bacci irin bacci na angwaye, baccin wanda ba a tayas da shi. So saboda haka idan mutum ba mummuni ba ne, to za a ce masa man rabbuk, sai ya ce hi hi la adiri, ya ce ban sani ba. A ce masa ma za ta kulu fi hadha ar-rajul alladhi bu'isa fikum, ya ce la adiri, ban sani ba. A ce ma ilmuka, ya ce shi ma ana ya ce bai sani ba. Sai a ce masa la daraita wa la talait, kar Allah ya sa ka sani kuma kar Allah ya sa ka karanto ansa. Fayudrabu bi maqma'atin min hadid, sai ya ɗauko gudumar bakin ƙarfe a duke shi da shi, sai ya nise a cikin kasa, sai a yi wa kasan sawa ta sake amayo da shi. Allah ya sare mana imaninmu. ‘Yan uwa, menene sabuba da yake sa mutum ya samu fitinatul mamat, fitina ta mutuwa? Abu na farko shine bidi'a. Abu na farko shine yi wa Allah, yi wa manzon Allah, wato kirkiro wata ababe da annabi bai san da ita ba. Bid'a, kirkirar abu mutum ya tabbata a kai, to kamar rena annabi ne. Idan ka zo mutuwa za ka iya mutuwa ba tare da imani ba. Abu na biyu, safe-safe. Duka wanda ya yi riko da safi, to a wannan lokaci din zai mutu ba tare da imani ba. Abu na uku shine rena iyaye. Rena iyaye. Malamai suna kafa hujja da hadisin Alƙama, duk da hadisin ba'ifi ne, hadisi maudu'i ne, amma akwai ahadis da yawa da suke ba da shaida ga wancan hadisin cewa idan mutum yana saba wa iyayensa baya gamawa da duniya lafiya, bai gamawa da duniya lafiya. Abu na huɗu, ihanatu sala, wulakantas da sallah. Dukkan wanda yake wulakantas da sallah to ba zai gama da duniya lafiya ba. Mun gane wannan? Idan mutum yana wulakantar da sallah ba zai gama da duniya lafiya ba. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya hakaito mana labarin masu wulakantar da sallah, fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salata wattaba'u shahawat fa sawfa yalqawna ghayya. Sai Allah ya ce illa man taba wa amana wa amila salihan fa innahu tubu ila Allahi mataba. Saboda haka idan mutum yana wulakantar da sallah ba zai gama da duniya lafiya ba. Abu na huɗu, na biyar. Abu na biyar shine wato cin amana, ida'atul amana, cin amana. Idan mutum yana cin amana na al'ummarsa ba zai taɓa gamawa da duniya lafiya ba. Ina fatar mun gane. Shi yasa kiran da Allah ya yi wa mummunai, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce inna Allah ya amurukum an tu'addul amanati ila ahliha, an tu'addul amanati ila ahliha, a mayar da amana zuwa ga ma'abotanta. Wa idza hakamtum bainan nas an tahkumu bil adl inna Allah ni'imma ya'idhukum bi. Saboda haka idan mutum yana cin amana, amanar Allah ko amanar bayin Allah, to baya gamawa da duniya lafiya. Jama'a mun gane? Abu na huɗu shine wato bakin jahilci. Jahilci dangane da Allah da manzonsa, abin da ya shafi masailu tauhidiyya, aqidiyya, mas'ala ta akida, mas'ala ta tauhidi.
Mutum ya zamanto ya jahilci waye Allah, ya jahilci waye manzon Allah. Yana rayuwa ne kawai shi ya samu ya ci abinci shine rayuwa damuwarsa. Damuwarsa ba wai yaya za a yi ya gina sanin Allah a cikin zuciyarsa ba, ya rayu kawai rayuwa ta ko oho. To wannan mutum zai mutu da jarabawa, saboda idan ya zo mutuwa akwai ƙalubale da yawa a gujar mutuwa. Yayin da ya zo mutuwa zai ga mala'iku, yayin da ya zo mutuwa shaidanu za su halarto masa, shaidan zai halarto masa ya ce masa ana rabbuk, ni ne Ubangijinka, fa'budni usjudli itlibil ma'unata minni. Zai ce masa ka yi mini sujjada, ka nemi taimako a gujena, ka yi kaza, ka yi kaza, zan taimake ka. A wannan lokaci idan bai in ba Allah ya kubce shi ba, a wannan lokaci sai kaga mutum ya mutu yana mai sujjada ga shaidan. Kamar yadda Imamu Ahmad bin Hanbal Allah ya jarabe shi da wannan, ya zo zai rasu, shaidan ya sauwartu a suransa. Imamu Ahmad, shaidan ya zo yana yi masa bayanai, ya ce masa katalakallahu la'anakallahu, Allah ya sine maka albarka, na san kai shaidan ne. Saboda haka shaidan ya yi ta ƙoƙari akan Imamu Ahmad bin Hanbal. Imamu Ahmad ya ce ba zan taɓa yarda da kai ba. Sai ya ce masa ka yi ƙoƙari, ka yi ƙoƙari ya Ahmad. Shi ne a wannan lokacin Imamu Ahmad sai aka je yana ce hatta al'ana, hatta al'an, hatta al'an, har yanzu ni ban amintu da kai ba sai na bar duniya. Idan ka zo mutuwa shaidan sai sauwartu ya surantu ya zo wajen ka ya nuna maka cewa shi ne mai taimakonka, ka yi mai sujjada. Abu na shidda, hubbud duniya wa karahiyatul maut. Hubbud duniya wa karahiyatul maut. Mutum ya ji yana son duniya sama da yadda yake son Allah da manzonsa, yana son duniya sama da yadda yake son Alkur'ani mai girma. Idan mutum ya yi zuciyarsa ta yi mubashara da son duniya, a wannan lokacin idan ya zo mutuwa to zai mutu akan duniyar ne. Yub'asul mar'u alama mata alaihi, za a tashi mutum akan abin da yake mutuwa a kayi. To idan mutum ya yi mubashara da duniya, in ya zo mutuwa to bakinsa duniyar za ta ringa ambato. Sai ka ji mutum yana cewa a sai kwankwaɗo naira biyar biyar, ko kuma yana cewa a saye kaza, a saye gauta, a saye kaza, a saye bulawus, a saye kaza. Wallahi abun da ka saba da shi da shi zaka mutu. Saboda haka idan mutum ya mutu akan duniya to za a tashe shi da duniyar. Allah ya sare mana imaninmu. Banda waɗannan, ihanatul Qur'an, wulakantar da Alkur'ani yana daga cikin abin da yake sa mutum ya mutu da wannan, ya mutu yana wulakance, yana fiskantan fitinatul mamat. Ihanatul Qur'an, wulakantar da Alkur'ani mai girma. Menene wulakantar da Alkur'ani? Shine ka gane ma'anar Alkur'anin ka yin aiki da shi, ka wulakantar da Alkur'ani. Man kara Alkur'ana walam ya'mal bima fihi. Imamu Ibn al-Qayyim al-Jauzi yake cewa malaminsa Ibn al-Qayyim, Ibn Taymiyyah rahmatullahi alaihi, an tambaye shi aka ce masa menene hajrul Qur'an, menene kauracewa Alkur'ani? Yace shine wanda ya karanta Alkur'ani bai san abin da Alkur'ani yake faɗa ba, kawai bakin Alkur'ani ne ya karanta, zai karanta bakin bai san ma'anonin ba, fakad hajar Alkur'an. Wa man qara'ahu wa arifa ma'anihi wa lam ya'mal bi muqtadahu faqad hajara alquran. Wanda ya karanta Alqur'ani ya gane ma'anar Alqur'ani amma sai ya ajiye Alqur'ani wara a zuhuri, ta bayan bayansa, baya aiki da abin da yake cikin Alqur'ani, faqad hajara alquran.
Ya kaurace wa Alkur'ani. Wa man amala bima fihi, da wanda ko ya karanta Alkur'ani yayi aiki da abun da yake cikin Alkur'ani, walam ya amalli libtigha'i wajhi rabbi, amma bai yi aiki ba don neman yardan ubangijinsa, fakat hajar Alkur'ana, ya kaurace wa Alkur'ani. Wa qala ar-rasulu rabbi inna qaumi ittakazu hadha alqur'ana mahjura. Sai Ibnu Taymiyya ya karanta wannan aya. Wa qala ar-rasulu ya rabbi inna qaumi ittakazu hadha alqur'ana mahjura. Ya Allah, mutane na sun riƙe Alqur'ani abun kauracewa. Saboda haka yan uwana, yana daga cikin ida'a, ka wulakantar da Alkur'ani mai girma, shine ka ɗauki Alkur'ani ba a matsayin dostor ɗinka ba, ba guide ba, zai zama guidan wanda zai guiding ɗinka a al'amarinka na duniya da kabarinka da gobe alkiyama ba. To wannan ka kauracewa Alkur'ani mai girma. Sai kuma na bakwai shine at-tasahulu bi sunnatin nabawi. At-tasahulu bi sunna, yin soko-soko da sunnan manzon Allah. Wani sai ya ce yanzu, ah, aswaki ne kawai fa, ban yi aswaki ba, to me wani abun damuwa, ai aswaki ne kawai. A'a, akan sunna guda ɗaya Allah yakan iya jarabtar ka, kana ganin ta kawai ne, to sai ka rasa lahirarka saboda rashin riko da sunna guda ɗaya. A'a, wando na ne ban ɗangale ba kawai kawai yake cewa, amma gurin Allah ba kawai ba ne. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce man tamassaka bi sunnati dakhala aljanna, wanda ya yi riko da sunnata to zai shiga aljanna. Mafhumul mukhalafa shine wanda man tasahala bi sunnati falam yadkhulil janna, duk wanda ya soko-soko da sunnar manzo Allah ba lalle ya shiga aljanna ba. Shi yasa annabi ya ce man kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba, duk al'ummata za su shiga aljanna sai wanda yake. Kila faman ya aba ya Rasulallah, sai aka ce to waye zai kiya manzo Allah? Qala man ata'ani dakhala aljanna, wanda ya mini biyayya zai shiga aljanna, wa man asani fakat aba, wanda ya saba mini ya ki shigar aljanna, wanda ya saba mini shine ya ki shigar aljanna. Kam adadu sunna al-yawm allati natasahalu biha? Wallahi kathir kathir fi hayatina. انظر يا أخي، منذ استيقظت من النوم كم السنة التي تساهلت بها؟ Daga farkawanka bacci zuwa yanzu ka irga sunnoni nawa ka saba, ya fi adadin sunnoni da ka bi. Kuma waɗanda suke ahlus sunna, ba ina nufi ahlus sunna na suna ba, ahlus sunna waɗanda suke practicalizing ɗin sunna, waɗanda suke practicing ɗin sunnar manzon Allah, su ne fa waɗanda suke kusa da manzon Allah a gobe kiyama. Man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. Saboda haka ne idan ka yi riko da sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama kasira. Annabi yake cewa wala yurfa anna ma'iya rijal, a kiyama za a ɗaga min wasu mutane, hatta idza araftuhum, sai gashi na gane su, ikhtulu juduni, sai a sa shamaki a tsakanina da su. Fa aqulu usayhabi ya rab, sai in ce ya Allah, waɗannan sahabbai na ne, mutane na ne, al'umma ta ce. Sai Allah ya ce innaka la tadri ma ahdasu ba'daka, ai baka san menene suka kirkiro bayan ka ba. Innahum murtaddu ala adbarihimul qahqara, saboda su sun koma baya baya har sai da suka yi ridda suka bar addinin su. Annabi sai ya ce fasuhkan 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 liman ghayyara ba'di, ayi nesa, ayi nesa, ayi nesa da duka wanda ya canza addini na a bayan bani na. A kullum mu jama'a mu saba wa sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, imma sunna kauliya a maganganun mu kar mu saba wa sunnar manzon Allah.
Addu'o'i da muke yi, mu kamantu da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mu kamanta addu'o'inmu da atharur Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sahabin manzon Allah Abu Dhar addu'a yake, annabi ya koyar masa addu'a, kalma ɗaya ya canza, annabi ya ce masa law mitta ala hadha mitta ala ghairi millati Muhammadin. Annabi ya ce masa idan ka zo kwanciya ka ce Allahumma inni aslamtu nafsi ilaika wa fawwadtu amri ilaika wa alja'tu zahri ilaika raghbatan wa rahbatan ilaika la malja'a wa la manja'a minka illa ilaika amantu bi kitabika alladhi anzalt wa bi nabiyyika alladhi arsalt. Abu Zar da ya zo yana wannan addu'an, da ya iso dab da wannan gwajen sai ya ce wa bi rasulika alladhi arsalta. Annabi ya ce masa a'a Abu Zarri, wa bi nabiyyika alladhi arsalt. Ya sake maimaitawa wa bi rasulika alladhi arsalt, saboda ya san ar-rasulu huwa alladhi huwa al-mursal, manzo shine wanda aka aika, annabiyu kuma man nubbi'a, wanda ake bashi labari daga sama. Saboda haka wannan lokaci sai kafe akan ma'ana na lugawi, bai yi itibari da ma'ana na ash-shar'i ba. Annabi ya ce masa law mitta ala hadha mitta ala ghairi millati Muhammadin. Lafazi ɗaya a cikin addu'a ya canza, annabi ya ce da ya canza da ya mutu akan haka ba akan addini annabi ya mutu ba. Fi aqwalina mu tabbata akan sunnonin manzon Allah, af'al ɗinmu, ayyukarmu, mu yi aiki daidai da na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fatashabbahu in lam takunu mislahum inna tashabbuha bil kirami falahum. Saboda haka mu kamatu da magabata shine wato samun sirar mu duniya da lahira. Ni da ko Allah ta'ala ya ba mu ikon kamanceceniya da ayyukar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hadisi da za mu tashi a kai shine an Ali radiyallahu ta'ala an qala kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam iza qama ila sala. Annabi ya kasance idan iza qama ila salati, in ya tasamma yin sallah, yakunu min akhiri ma yaqulu baina tashahhudi wat taslim. Abinda yake kasancewa na ƙarshe abinda zai faɗa tsakanin a tahiya da sallamewa, annabi yana ce Allahumma ghfir li ma qaddamt wa ma akhart wa ma asrart wa ma a'lant wa ma asraft wa ma anta a'lamu bihi minni anta al-muqaddim wa anta al-mu'akhir la ilaha illa ant. Allahumma ya Allah, ighfir li ma qaddamt, ya Allah ka gafarta mini ma qaddamtu, abinda na gabatar daga ayyuka da na gabatar a rayuwata, wa ma akhartu, da abinda na jinkirta shi a cikin zuciyata ban aikata shi ba, wa ma asrartu, da abinda na ɓoye, wa ma a'lantu, da abinda na bayyana, wa ma asraftu, da abinda na yi almubazzaranci a kayinsa, abinda na yi sakaci har lokacin ya zo ya wuce ban moru da wannan lokacin ba. Shine wato wa ma asraft. Kana iya kai almubazzaranci, kana iya kai almubazzaranci, wannan sai da OTG zai yi aiki. Kana iya kai almubazzaranci na lokaci, lokaci ya zo har ya wuce baka amfanu da lokacin ba. Israf fil waqt, babu time management kenan. Kaga kayi israfi na lokaci. Kana iya kuma kayi israfi a cikin dukiyanka, dukiya da kake amfani da shi sai ka ɗauka ka kashe wannan dukiyar ba a ta ɓangare da zai amfane ka lahiranka ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsoratar da mu akan haka. Inna Allaha yarda lakum salasin wa yaskhatu lakum salas. Yarda lakum an ta'buduhu wa la tushriku bihi shay'a wa an ta'tasimu bihablillah wa an tanasahu man wallahu Allahu amrakum. Wa yuskhitu lakum salasa: kila wa kala wa kathratu su'ali wa ida'atul mal. Ida'atul mal shine kashe kuɗi ba a tafarki da Allah Tabaraka wa ta'ala da manzonsa suka yarda ba. Jama'a, mun fahimta? Saboda haka ka ɗauki kuɗi ka je ka shiga wani club da shi, wallahi la tus'alunna yawmal qiyamati an hadha. Za a tambaye ka. Ka ɗauki kuɗi ka hana iyayenka, ka ba wata ballagaza, wallahi la tus'al an hadha yawmal qiyama. Duk abun da ka yi da dukiyarka fa Allah zai tambaye ka. Shine la tazulu qadama abdin yawmal qiyama hatta yus'ala an arba. Diga-diganka ba za ta gushe ba daga cikin kabarinka, ranar da za ka fita daga cikin kabarinka sai an tambaye ka abu huɗu. An umrihi fi ma afna, rayuwar gaba ɗaya me kai, me ka karasa rayuwar ka kai. Wa an ilmihi fi ma fa'ala, ilimin da Allah ya baka, me ka aikata da wannan ilimin. Wa an malihi min aina iktasabahu wa fi ma anfaqa. Dukiya da Allah ya baka, ta ina ka same shi, ta ina ka kashe. Sanarwa an jismihi, gangan jiki da Allah ya baka, ga gangan jikinka sabuwa kar ka zo duniya. Fima ablahu, akan me ka kodar da wannan gangan jikin naka? Tabo ɗaya in ka mutu ka sami Allah da shi, sai Allah ya tambaye ka a ta addini ya same ka koko ta wani abu daban. Kullu hadhihi ni'ma wa hiya mas'ula. Dukkanin waɗannan ni'imomi ne Allah kuma zai tambaye mu dangane da su. Saboda haka wannan kenan shine wa ma asraft wa ma a'lamu wa ma anta a'lamu bihi minni, da abin da kai kaɗai ne ka san na aikata shi ya Allah. Duk duniya ba wanda ya san na aikata shi sai kai ya Allah. Allah, tun da ka rufa mini asiri a duniya, ya Allah, ka gafarta mini wannan. Akwai zunubin da kai kaɗai ne ka san ka aikata shi. Saboda haka idan kana sallah ka roki Allah, Allah ya gafarta maka wannan. Shine wa ma anta a'lamu bihi minni. Allah, kai kaɗai ne ka san na aikata wannan zunubin, to ka gafarta mini. Antal muqaddimu, Allah kai ne magabaci, tun babu babu Allah akwai cikakken mulkinka. Wa antal mu'akhiru, bayan kome ya kare kuwa a duniyan nan, Allah mulkinka za ta ci gaba da wanzuwa. Shine kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram. Al-muqaddim, Allah shine al-awwal alladhi laysa li awwaliyatihi ibtida. Allah shine na farko da bayi da farkon fari. Huwa al-akhir alladhi laysa li akhiriyatihi inqida, wadda bayi da ƙarshe. Huwa zahir alladhi laysa fawqahu shay. Huwa al-batin alladhi laysa tahtahu shay. Saboda haka Allah shine huwa al-awwalu wal akhiru wal zahir wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yin addu'a, yake cewa antal awwalu, kai ne na farko ya Allah, babu wanda ya rigaye ka. Wa antal akhir, kai ne na ƙarshe, babu kuma kome bayanka. Wa anta zahir, kai ne wanda yake a bayyane, babu wani abun da yake sama da kai. Wa antal batin, kai ne a ɓoye, ba wai don baka nan ba, sai dai don cikan mulkinka. Allah yana a ɓoye, ba wai ba a ganinsa ba don baya nan ba, sai dai domin cikan mulkinsa. Saboda haka La ilaha illa ant, babu abin bauta da gaskiya sai kai ya Allah. Wannan hadisi yana nuna mana cewa a sai kyakkyawar ƙarshe ga ɗan adam shine ya cika dukkanin ayyukansa da neman gafarar Allah Tabaraka wa ta'ala. Jama'a mun gane? Ku duba aka ce akhiru ma yakunu, ƙarshen abun da annabi yake faɗa a sallah daga shi sai sallamewa shine wannan addu'a: Allahumma ghafirli ma qaddamt wa ma akhart wa ma a'lant wa ma asrart wa ma asraft wa ma anta a'lamu bihi minni, anta al-muqaddim wa anta al-mu'akhir, la ilaha illa ant. To wannan shine abin da zaka cike sallarka da shi. Kamar haka ake bukatan duk wani ayyuka naka na alkhairi ya zame abi na ƙarshe neman gafarar Allah Tabaraka wa ta'ala kai. Shi yasa idan ka zauna a majalisi, in ka zo tashi aka ce kai me? Kai kafaratul majlis: subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta. Kaga me? Astaghfiruka. Kaga kalma ta neman gafara, astaghfiruka wa atubu ilaik. In ka je bayan gida ka fito, aka ce farkon abun da za ka fara, ƙarshen kuma abun da za ka yi na rabuwarka da bayan gidan shine mai gufranak. Kaga neman gafara. Jama'a mun gane? Shi yasa Qur'ani sura dunkule da ya sauko na ƙarshe, suratul Tawdih, suratul Nasr, a ciki kuma neman gafara aka rufe da shi: fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba. Kaga wastaghfirhu. Shi yasa annabi daga lokacin annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ga alamu da Allah ya nuna masa na mufarakansa da duniya, rabuwansa da duniya, sai annabi ya kasance yana cewa rabbi gifir wa raham wa tub alayya innaka anta tawwabur rahim. Idan ya zauna a majalisi, matuƙar ba magana yake yi ba. Idan ko annabi sallallahu alaihi wasallama yana yin sallah, sai yana ce subhanaka allahumma wa bihamdik astaghfiruka wa subhanaka allahumma wa bihamdik, subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik, aha, subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik. Annabi yana yawan faɗan wannan hadisin na Aisha radiyallahu ta'ala anha. Jama'a mun gane ko? Saboda haka abu na farko da hadisin yake karantar da mu. Abu na biyu, hadisin yana karantar da kai idan za ka yi nemi sanin Allah Tabaraka wa ta'ala, za ka nemi gafaran Allah Tabaraka wa ta'ala, za ka yi addu'a, sharaɗi na farko da zai sa Allah ya karɓi addu'arka tauhidi. Tabbatarwa Allah tauhidinsa shine la ilaha illa ant. Jama'a mun gane? Shi yasa ku duba ko da annabawa idan suna roƙon Allah sai kaji sun furto kalimatu tauhid, imma rububiyya wa imma uluhiyya. Annabi Adam alayhi salam da zai roki Allah ya ce rabbana, ya ce me? Na'am, rabbana zalamna anfusana. Kaga rabbu yana nuna tauhidin rububiyya. Annabi Musa alayhi salam, rabbana innaka ataita fir'auna wa mala'ahu zinatal hayatid dunya. Kaga rabbana. Annabi Zakariya alayhi salam ya ce me? Rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warithin. Annabi Isa alayhi salam, in tu'adhibhum fa innahum ibadu wa in taghfir lahum fa innaka antal. Sai a wannan kafin wannan lokacin ya ce rabbi. Ina fatar mun gane. Saboda haka rububiyan Allah Tabaraka wa ta'ala ko uluhiyya. Annabi Yunus dan Matta da ya shiga cikin kifi, kifi ta haɗiye shi, faltaqama hulhutu wa huwa mulim falaula annahu kana minal musabbihin lalabisa fi batnihi ila yawmi yub'asun. A cikin tasbihin da yayi me ya ce?
Kala subhanaka inni kuntu la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Kaga la ilaha illa ant. Saboda haka malamai suka ce idan za ka roki Allah so miliyon, idan baka da tauhidi, ba lallai ba ne Allah ya baka, sai dai idan istidraji Allah ya yi maka. Jama'a, mun gane ko? Saboda haka ka gyara zuciyarka, ka haɗa alaka tsakaninka da mahaliccinka Allah Tabaraka wa ta'ala. Lokacin da ka roki Allah, sai Allah ta'ala ya biya maka buƙata. Ta'arraf ila Allah fi raha ya'rifuka fi shidda. Hadisi na gaba. An Aisha radiyallahu anha qalat: kana an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam yuksir an yaqula fi ruku'ihi wa sujudihi: subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik, allahumma ighfir li. Ra'aytum? Kana an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam, Nana Aisha tace annabi sira da aminci su kara tabbata gare shi ya kasance yuksiru, yana yawai ta faɗa, an ya kula fi ruku'ihi wa sujudi, yana yawai ta faɗa a cikin ruku'insa da sujjadarsa, subhanaka allahumma rabbana, sarki ya tabbata gare ka ya Ubangijinmu, wa bihamdika, da yabo da godiya, Allahumma ghafirli, ya Allah ka gafarta mini. Jama'a, mun gane ko? Saboda haka annabi yana yawaita faɗar wannan kalma ɗin. Muttafaqun alai. Wannan annabi yana yawaita faɗa lokaci da Allah ya umurce shi, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir, kayi tasbihi da nemar bihamdi rabbika, da godiyar Ubangijinka, wastaghfir, kuma ka nemi gafararsa. Sai ya ce subhanaka Allahumma, sarki ya tabbata gare ka ya Allah, wa bihamdika, da kuma yabo da godiya, Allahumma ghafirli, ya Allah ka gafarta mini. Jama'a, mun gane? Kaga yu'awwilul Qur'ana, yana fassara ayoyin Alqur'ani. Fasabbih, sai annabi ya ce subhanaka Allahumma. Mun gane? Bihamdi rabbika, sai ya ce rabbana wa bihamdik. Fastaghfirhu, sai ya ce Allahumma ghafirli. Kaga yu'awwilul Qur'an, yana fassara ma'anar abin da aka umurce shi a cikin Alkur'ani. Wa anha, har yanzu daga Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana yaqulu, lallai manzon Allah sira da aminci su tabbata a gare shi ya kasance yana faɗi fi ruku'ihi wa sujudihi, a cikin ruku'insa da sujjadansa, subuh, yana ce sarki ya tabbata gare ka, Quddus, sarkakakke. Subuh, malamai suka ce ala wazani fa'ul, subuh yani fa'ul, Quddus yani alladhi qad quddisa. Ina fatar mun gane. Eh, dan haka ne aka ce nazala bihi ruhul qudus ala qalbika litakuna minal munzari. Kaga al-qudus yani at-tahara, ma kana tahir kenan, abinda ya kasance nazifun tahir, sarkakakke. Rabbul mala'ikati, ubangijin mala'iku, war ruh, da kuma mala'ika Jibril shine ruh din. Kalmar subuh suka ce yana ɗaukar ma'anar wato sarkakakke, sai zame ismu wato kamar maf'ul ne kenan. Ina fatar mun gane. Wato subuh allazi kasubbiha, wanda an riga da an sarkake shi. Ina fatar mun gane. Yusabbihu lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Kaga an kasubbiha, to man shine Allahu subhanahu wa ta'ala. Jama'a, mun gane? Huwa subuh, Allah shine subuhun wan alladhi kad ittasafa bi sifatin yani bi sifati tanzih, wanda ya sifantu da sifa ta wato sarkakuwa, shine wanda aka sarkake shi, shine subuh. Kudusun, wanda aka sabtace sunansa. Allah Tabaraka wa ta'ala sunan shi sarkakakke ne. Sanar rabbul mala'ika shine ubangijin mala'iku gaba ɗaya. Almala'ikatu kamar ismu al ɗinna aljinsiya ne, wadda yake nuna dukkanin mala'iku gaba ɗaya. Rabbul mala'ika ana nufin rabbu jami'il mala'ika, ubangijin dukkanin mala'iku. Wa ruh, kuma ubangijin shugaban mala'iku shine mala'ika Jibril, shine arruhu. Ina fatar mun gane. Ta'arujul mala'ikatu war ruhu ilaihi fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana. Arruhu mala'ika Jibril. Nazala bihi ruhul amin ala kalbika litakun min almunzirin. Kaga ruh mala'ika Jibril alayhi salam. Ina fatar mun gane. Saboda haka wannan hadisi Imamu Muslim ne ya rawaito shi. Lokaci yayi? Na'am, za mu saya nan insha Allah ta'ala. Dama ba ni ba ne da karatun, malam ne da karatun insha Allah ta'ala, sai kuma uzuri ya hana shi fitowa. Insha Allah ta'ala idan malam ya zo zai daura daga inda muka saya. Wa sallallahu wa sallama wa baraka wa zid wa tahannan wa an'im ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Na'am. Sanar ana sanarwa gobe insha Allah ta'ala za a fara muraja'a na Muwaɗɗa Malik insha Allah ta'ala. Jibi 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 insha Allah ta'ala. Jibi insha Allah ta'ala. Jibi akwai muraja. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. In babu tambaya ina ga sai mu tashi ko? Na mafi su'al. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم يا معلم آدم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، رب زدنا علما. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اجعل الدنيا في أيدينا ولا تجعلها في قلوبنا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.